Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 10 ga watan 7, ƙaura da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 12 ga watan 12 na shekara ta 2024 a shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 136. Na yi mamaki da aka ce wai sati 2 ban zo karatu ba. Ina matuƙar kiyayewa da damuwa ganin cewa ban yi fashi ba. Satin da ya wuce dai ina gari kuma na yi niyyar zuwa karatu, sai aka ce ga baƙi sun zo, to sai na ba da dama cewa su zo su yi karatu. Amma wancan satin kan ina ganin kamar na zo ko ban zo ba. Don gwada muku muhimmancin abin da yana ɗauki karatun. Yanzu yanzu na dawo daga tafiya, amma zuciyata tana nan, Allah Allah nake so in iso gabanin a fara karatun, saboda wannan karatun da ire-irensa su ne suka fi komai daɗi a duniya. Ni dai na fi jin daɗin sama da ci da sha da kowane irin abin da ɗan adam yake jin mai samun daɗi a cikinsu, domin kana kammala karanta zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar malamai, kamar gurin ba abin da zaka ji a cikin zuciyarka sai wato fari da kuma annashuwa. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah kuma ya sa mu dan Allah, kuma Allah ya raba mu da duniya lafiya. Ba girin girin ba, Hausa suka ce ta me ta yi mai, ba farkon ba, Allah tsoron muke tsoro, a ƙarshen muke tsoro. Innamal a'malu bil khawatim. Allah kullum yana lura da abin da kai na ƙarshe ƙarshe a cikin rayuwarka ne. Allah ya amsa mana daidai. Na'am. Da shida ne? Jimada Sani. To shikenan, ga wata malam. Malam ya ga na rage masa wata guda ko a cikin shekarunsa. To bayan Allah, ɗan uwana da ya karatu satin da ya gaba, satin da ya ke na ƙarshen karatu, Malam Sha'aya Yusha, an ce mun ya karanta hadisi guda biyu a cikin babin da Abu Dawud ya sa masa take, babu ma yaqulu ar-rajulu fi ruku'ihi wa sujudihi. Babu wata gaba a cikin gaban sallah face sai da aka faɗa maka akwai abin da ake so ka yi. In ka lizumci irin waɗannan abubuwa, za su taimaka maka wajen wani abu ya ringa hana wani abu ya ɗauki hankalinka a cikin sallah, kuma zai tara maka lada mai yawa a cikin sallah, zai hana ka yawan rafkanuwa da yawan tunane-tunane. Kowace gaba a sallah, ku tuno tun da ka ce Allahu Akbar, kai kabbar harama, gabanin ka fara karatu akwai addu'a, ka yi karatu Fatiha da sura, ka tafi zuwa ruku'i cikin tasbihi da kabbara, a ciki ka yi tasbihi, in ka ɗago ka yi, in za ka tafi ka yi, in kana cikin sujada ka yi. Babu wani guri a sallah face sai da aka faɗa maka ga abin da ake so ka yi a wannan gabar. Malam ya karanta muku hadisai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Uqbah bin Amir da ya ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farkon cewa aikinsa a cikin sallar, a cikin ruku'insa, yana fassara faɗin Allah subhanahu wata'ala ne, fasabbih bismi rabbikal azim, wanda zikiri mafi shahara cikin zikirorin da ake yi a lokacin da ake cikin ruku'i, subhana rabbiyal azim. Sannan kuma abin da ake karantawa a cikin sujada, nan ma yana fassara maka faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ne da Allah ce sabbih isma rabbikal a'ala, kakan ce subhana rabbiyal a'ala. Sannan kuma ya kawo ruwayar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'anar wannan tafsiri na waɗannan ayoyi, Ga ma yanda yake faɗa, shine yanda muka ambata ɗin nan yanzu yanzu. Sai dai a ƙarshe-ƙarshen hadisi na biyun da malam ya karanta muku, sai ce ƙala Abu Dawuda, da ya ambaci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sau uku uku a lokacin da ke cikin ruku'i da kuma lokacin da ke cikin sujada. Wannan zikiri gabarsa ta farko, subhana rabbiyal azim da subhana rabbiyal a'la, dukkan malamai sun yi tarayya kan ingancinsa da nagartarsa, cewa haka abin yake daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan ruwaya ita ce wacce Imam Muslim ya cire a cikin littafinsa Aljami'us Sahih. Amma ƙarawa da cewa wa bihamdihi a lokacin da mutum ke ruku'i da kuma cewa wa bihamdihi a lokacin da mutum ke cikin sujjada, wannan akwai saɓani na malamai akai. Saboda wannan ƙarin, Abu Dawud ne ya ambace ta da isnadi mai dama-dama, sannan Imamu Ahmad da Imamu Tabarani sun ambace ta da isnadi wanda yake yana da launi. Kuma malamai sun yi saɓani akan wannan ƙarin. Imamu Ahmad Ibn Hanbal an tambaye shi kan wannan ƙarin, sai ya ce shi dai baya yi kuma baya ganin ta inganta. Ibn Qudama a cikin littafin Al-Mughni sai ya ce Imamu Ahmad baya yi, amma wasu malamai sun inganta. Gaskiya ne, wasu daga cikin malaman hadisi sun inganta wannan ƙarin saboda yadda ta zo a wasu ruwayoyi na daban. Na ambata mana ruwayan Tabarani da ruwayan Imamu Ahmad cikin Musnad, kuma gashi Abu Dawud da ma ya ambace ta. Haka na malamai masu ingantawa da raunanawa cikin malaman hadisi sun yi saɓani a junansu akan ingancin wannan ƙarin. Malam Albani ya ambaci wannan ƙarin a matsayin ingantaccen abu lokacin da ya zo takhrijin wannan littafi na Sunan Abi Dawuda, inda ya ware abin da ya inganta cikinsa ya sama suna Sahihu Abi Dawuda, ya ce isnadin ya inganta. Hakan nan su Sheikh Abdulkadir da Shu'aib Arnaut, ɗaya daga cikin malaman da suka yi fice a wannan duniya ta mu ta yau, ta wannan zamani, wajen bibiyan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin faɗin matsayi na inganci ko rashin haka kan hadisai, sun yi takhrijin littattafai daban-daban daban-daban. Cikin su akwai littafin Musnad na Imam Ahmad, littafin At-Taqasim wal Anwa, sai Ibn Hibban bi tartib Ibn Bulban, da ma wasu littafan da ba wannan ba. Su ma sun ce wannan ƙarin ya inganta. Saboda haka bayan Allah, dan mutum ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ba za a ce yayi aiki da hadisi mai launi ba. Duba da cewa ba wai haka kawai aka ce ayi ba, bayan ruwayan ta inganta, sannan kuma wasu malamai sun yi aiki da ita. Na faɗi haka ne saboda kun ga ƙala Abu Dawud, Abu Dawud sai ce wa hadhihi ziyada nakhafu alla takuna mahfuza. Wannan ƙarin wa bihamdihi, muna tsoron kada ta zamto ba kiyayayyar ruwaya ba ne ba, ba ingantacciyar riwaya bace ba. Amma sai mu ce Malam Abu Dawud, ka sha kulminka, wannan riwaya ta inganta saboda yadda malamai irinka suka inganta ta. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da zan faɗa. Sai mu je hadisi na gaba, ina gani a taƙaice akan wannan matsalar. قال أبو داود: قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال قلت لسليمان: أدعو في الصلاة إذا مررت بآية تخوف، فحدثني عن سعد ابن عبادة عن مستورد عن صلة ابن زفر عن حذيفة أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يقول في ركوعه: سبحان ربي العظيم، وفي سجوده: سبحان ربي الأعلى. وما مر بآية رحمة إلا وقف عندها فسأل، ولا بآية عذاب إلا وقف عندها فتعوذ. Wannan hadisin Abu Dawud ya karɓe shi ta hanyar malamin sa Hafs Ibn Umar, shi ya karɓa daga Shuba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi, shi ya ce: qultu li Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, ya ce: ad'u fi salati idza marartu bi ayati takhawuf. Shi Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai mazauna Kufa, ya ce na kasance idan ina karatu a sallah, duk lokacin da na bi ta kan wata aya wacce cikinta akwai tsoratarwa, akwai labarin wuta, akwai labarin kabari, akwai labarin yadda Allah zai kama wasu, akwai labarin yadda Allah ya yi maganin wasu, ya ce sai na tsaya a wannan guri. Ya ce yaya zan yi? Ya ce addu'o fi salat, ya ce gwada min yadda zan yi in ina sallah, in na wuce irin waɗannan ayoyi yaya zan yi? Fa haddasani an Sa'ad ibn Ubaida, ya ce sai ya bani labari daga Sa'ad ibn Ubaida, daga Mustawrid ibn Shaddad, ya ce daga Sila ibn Zufar, daga Hudhaifa, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce annahu sallama annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan kada ku sha wahala wajen fahimtar karatun, wannan sallar da yayi da manzon Allah sallar nafila ne, wanda zuwa gaba abin zai ƙara fitowa fili. Fa kana yaqulu fi ruku'ihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ke ruku'i ina jin yana cewa subhana rabbiyal azim. Kun ga nan ba ƙarin wa bihamdihi. Wa fi sujudihi, a sujjada kuma yana cewa subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata wa Allah mafi girma, tsarki ya tabbata wa Allah mafi ɗaukaka. Wa ma marra bi ayati rahmatin illa waqafa indaha. A lokacin da nabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waccar sallah, ban ga manzon Allah ya wuce wata aya wacce take ɗauke da wani bayani na rahama, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a daidai wannan ayar, ya da karatu. Fasa'ala, ya roki Allah wannan abin da aka ambata na rahama, shi ma Allah ya bashi. Wala bi ayati azabin, kuma ban taɓa ganin manzon Allah ya wuce ta kan wata aya wacce take ɗauke da labarin yadda aka azabtar da wasu, illa waqafa inda, sai manzon Allah ya tsaya a daidai wannan gurbin. Fata'awwadha, ya nemi tsari daga irin wannan azaba da ake yi ma wasu ko aka yi alkawarin za a yi ma wasu, dan shi kada Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara wannan abin ya same shi. Duk da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da tabbacin an gafarta masa abin da ya gabata na kurakuransa da abin da zai yi nan gaba ma in zai yi sallallahu alaihi wasallam, amma ya fi kowa marerece wa Allah da roƙon Allah rahama da kuma a roƙon Allah Allah ya kange shi daga azaba. Domin in ga mutum yana sakankancewa bai san Allah ba ne, in ga mutum na fankama bai san Allah ba ne, ko cika baki yake su ne na Allah bai san Allah ba ne. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah. Yanda Allah madaukakin sarki yake kallon mutane yana musu kallon kuɗin goro ne, duka ɗaya suke a gurin Allah. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mutane kamar wato a jerin haƙoran kum ne, mataji daidai suke, wani baya wuce wani. A gurin Allah wanda yake da daraja da matsayi shine wanda ya fi mutane tsoron Allah. Inna Allah ta'ala yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Babu ruwan Allah da ginin jikinku, ginin halittarku, siffarku, kyanku, muninku. Allah babu ruwansa da dukiyarka, asalinka, kai ne kake da fanka, kake fankama. Amma a gurin Allah wanda baka jin shi ba kowa ba ne ba, ko wanda kake renawa mai wa a gurin Allah shi fi kowa daraja. Rubba abdin ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi Law aqsama ala Allah la abarra. A cikin bayi akwai wanda in ka gan shi abin renawa, abin turewa, an ka gan shi a ƙofar gidanka, dan ka san wannan ba zai zo maka da wata harka ba. Amma da zai ce wallahi sai Allah ya, wallahi sai abu kaza ya faru, Allah ba zai bar wannan bawa ya ji kunya ba sai ya sa wannan abin ya faru, saboda matsayin da yake da shi a gurin Allah. Amma yanzu ko ne in aka zo gurin addu'a ko wani abu, sai ku ce a nomi wani da ake ganin kamar shine ustazu, ko ya iya larabci, ko ya iya addu'a, ya ta yi. Wannan zai yi iyakar iyawarsa in yana da tsoron Allah ya samu matsayi a gurin Allah. Amma Allah madaukakin sarki babu ruwansa duk wannan lissafin da muke yi. Allah yana lissafi ne da zuciyar mutane. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa tsoron Allah, wai wanda yafi kowa matsayi a gurin Allah, wanda yafi kowa tsoron Allah. Shi ya saka babbar dabarar da zaka yi wa kanka, dan uwana, bayan son addini, ba wai yawan karatu ne abin ba, ba wai yawan wa'azi ne abin ba. Abinda za ka yi ka zamto ka yi fintinkawa kowa shine ka zamto ka fi kowa kyakkyawar alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin maganganunka, a ɓoyenka da filinka, cikin jama'arka, lokacin da kake ke ɗaya, zuciyarka ta zamto mai kyau. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Abinda Allah ke buƙata shine kubutacciyar zuciya, marar girman kai, marar jiji da kai, marar isa, wacce bata cuci kowa ba, bata zalunci kowa ba. Ita Allah Maɗaukakin sarki ke so, ba riga ko rawani ko ma gemu ko ɗangala wando ba. Duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda muna zata ma mai irin wannan ya fi kowa tsoron Allah, amma ba dole ba ne. Babban abin da ke da muhimmanci shine zuciya. In ka gyara zuciyarka, malam, kayi maganin kowa. قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن مطرف عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده وركوعه: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. مسلم ابن إبراهيم الدورقي daga Hisham ibn Abdullah ad-Dastuwa'i, daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, daga Mutarrif ibn Shikhkhir, daga Aisha as-Siddiqah bint as-Siddiq zawj Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده وركوعه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana sujudarsa ko ruku'insa yana yawaita cewa subuhun, tsarki ya tabbata, da quddusun, wannan tsarki da tsarkaka wa Allah subhanahu wataala, wanda shine rabbul mala'ikati war ruh, ubangijin mala'iku da mala'ika Jibrilu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato shi mala'ika Jibrilu shine jagoran mala'iku, kuma shi yafi kowa matsayi a cikin mala'iku. Shi yasa zaka ga ko a addu'a gashi an ambaci mala'iku sai a ambace shi. A can ma an ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku suna sauka da kuma mala'ika Jibrilu. Irin abin da malamai masu fashin baki suke cewa dhikrul khassi ba'd al'am li ziyarati al-ihtimam bihi, a ambaci wannan daban, duk da cewa an ambato abin da shi ma zai iya shiga, amma sai a ware shi. Irin yadda ko taro aka ji za ce mai girma gwamna, mai girma sarki, mai girma sakataren gwamnati, kwamishinoni, sai kuma a yi wa sauran mutane kuɗin mai ladies army. Duk da su ɗin ma suna cikin ladies ɗin and gentlemen go, amma kuma sai aka ware su don a gwada mai matsayinsu. Ba ma gani yanzu ko jirgi za ka hau in daga nan, daga wata jiha zuwa wata jiha, ko akwai wani babban mutum a ciki isasshe, sai kamar shugaban ƙasa ko gwamnan jiha, sai su crew ɗin sun ce suna maraba da gwamnan jiha kaza ko da kuma sauran passengers. Duk wannan ba wani abu ne wanda kai kuma dan ka ji an yi sai kai faɗa ka ce me kuma shi ba mutum ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ko cikin annabawa sun fi wasu. Tilkar rusul faddalna Ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya magana da su, wa rafa ba'dahum darajat. Sannan ko cikin mutanen Allah ya daga darajar masu ilimi, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Saboda haka nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Kada ka ringa damuwa dan kaga Allah ya mai da wani sama da kai ko yayi wani ya fi ka. Dama haka sunan rayuwa take. An yi haka ne dan a jarrabe ka, a ga zaka yi haƙuri ko zaka yi hasada, a ga shi kuma zai kankan da kai ko kuma zai girman kai. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka wannan ma wato zikiri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi in yana cikin sujjada da ruku'i. Kaga wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin ruku'i abubuwan da aka rawaito manzon Allah yana faɗa a sujjada, yana kuma faɗa a ruku'i. Wato malamai suke cewa da za a ce mutum sai yana ruku'i sai ya manta ya karanta hiya a ruku'i, ka san an guri ya rikice komai na iya faruwa. So da za a ce ya karanta tahiyya a sallar ruku'i, ba magana sai ka yi sujjadar rafkanuwa, domin nan ma yabo ne da kambamawa Allah subhanahu wataala. Suke cewa duk waɗannan gaban sallah babu laifi mutum ya ƙara wasu abubuwan da suke yabo wa Allah, amma ba khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alherin shari'a shine ka tsaya inda aka ce maka manzon Allah kaza yake, kai maka iya irin wannan. To maganar ya halatta daban, sannan kuma maganar abin da yafi daban. Ya halatta ka yi, amma abin da yafi shine ka bi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin babu wani malami da yake dan kai wani gurbin zikiri a wani gurbin zikiri sallar ka ta ɓaci. Ko yanzu maganar sallar rafkan wannan da ake a abunan rakawai, abunan sujudar rafkan wannan da ake magana, da za a ce sai ka yi kabuli a gurbin ba'adi ko kai ba'adi a gurbin kabuli, ko kuma wani abu ya rikice maka, ka san dai ya kamata a ce an yi sujada, baka san me za ka yi ba, kawai sai ka zaɓi ɗaya ka yi, ba abin da ya shafe sallar yayi. Duk ana maganar abin da ya fi ne kawai. Shi yasa aka ce nan ga na abu, ga yanda ake ba'adi, ga yanda ake mai kabuli. Domin ko su malamai a tsakanin su ai kaga sun yi saɓani, domin abubuwan da aka samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujudar rafkanuwa a kansu ai guda biyar ne. Shi yasa malamai suka ce, wasu suke ganin cewa wato guda biyar ɗin nan ka kiyaye su, in ka yi irin abin da ya samu manzon Allah, to kai ma sai ka yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. In qabli yayi, ka yi qabli, in ba'di yayi, ka yi ba'di. In kuma wani abu wanda ba wannan ba ya same ka, wasu suka ce kamar Shafi'a suka ce kawai duk kai qabli, wasu kuma suka ce a duk kai ba'di, wasu kuma suka ce kai ko ma mai ya same ka, da wanda ya samu manzon Allah da wanda bai samu manzon Allah ba, duka ba'di za ka yi. Wasu suka ce a'a, duk wani abin da ya same ka, da wanda ya shawo manzon Allah da wanda bai manzon Allah bai irinsa ba, duk kai ba'di. Malikiya a wannan fagen su suke da zance wanda yake mafi karbuwa kuma mafi banƙaye, shine duk wani abin da ya same ka na ƙari kai ba'adi, duk wani abin da ya shafe ka na rage kai ƙabli. Domin idan ka duba ayyukan manzon Allah, za ga idan manzon Allah ya yi ƙari ba'adi ya yi, da ya yi ragi ƙabli ya yi. Idan kuma shakka ne ta same ka ko shakka ya same ka, sai ka yi ƙabli. Domin dama ya abubuwa uku ke sa a yi sujudar rafkanuwa: ko dai ka yi ƙari, ko ka yi ragi, ko kuma ka yi kokonto. Wallahu ta'ala alam. Saboda haka ya halatta ka yi wannan zikiri a ruku'i, ya halatta kuma ka yi shi a sujjada. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا معاوية بن صالح عن عمرو بن قيس عن عاصم بن حميد عن عوف بن مالك الأشجعي قال: قمت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فقام فقرأ سورة البقرة، لا يمر بآية رحمة إلا وقف فسأل، ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتعوذ. قال: ثم ركع بقدر قيامه، يقول في ركوعه: سبحان ذا الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. ثم سجد بقدر قيامه، ثم قال في سجوده مثل ذلك. ثم قام فقرأ بآل عمران، ثم قرأ سورة سورة.
Wannan hadisi Ahmad bin Salih al-Misri ya ji daga Abdullah ibn Wahab, daga Muawiya ibn Salih, daga Amr ibn Qais, daga Asim ibn Humayd, daga Auf ibn Malik al-Ashja'i, shi kuma sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa qumtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama laylatan. Wata rana na tsaya sallah tare da manzon Allah a wani dare, wanda wannan ke da manuniya cewa sallar nafila ce. Ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sallar nafila, wanda wannan ke gwada maka halaccin yin sallar nafila cikin jam'i ko da ba a Ramadana ba, in dai lokaci zuwa lokaci ne. Abin da yake laifi shine mutum ya mai da ita constantly, ko yaushe yana yi, wanda ba a ga manzon Allah yana yin haka ba. Shi yasa kowace ibada ka ringa yin ta yadda manzon Allah yake. Daga zaran ka wuce gona da iri, ka fi manzon Allah yawan yi, ko ka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yawaita yin ta, to nan kuma ka kauce tsarin manzon Allah. Yanzu misali mu ɗauki jilsatul istiraha. Baka da shakku cewa ba manzon Allah kullum yake yin ta ba. Inda manzon Allah kullum yake yin ta yadda wasu suke yi, da fa wani idan ya kai sallah baka yi ba, ko a raka'a ta farko ko ta uku ka miƙe, zai iya tsare ka bayan sallah ya maka nasiha, ya ce kai wa kana wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan tanattu ne, nau'i na wuce gona da iri ne. In aka tare ka, aka ce ka faɗa cikin sahabban manzon Allah su waye suka rawaci wannan abun, zaka ce Malik ibn Huwairis. In ka shiga ciki akwai Rafi ibn Khadij ya rawaita, Abu Huraira ya rawaita. Amma yanzu zan baka assignment cewa samu mun inda Rafi ibn Khadij ya rawaita da Abu Huraira, na haɗa ka da aiki. Amma wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ma cewa manzon Allah ya yi wannan sunnar ne a lokacin da ya girma. Sunna ce ta duk lokacin da mutum ya ji buƙata zai iya yi. Amma dai yin ta gaba ɗaya ba kakkautawa, kowane lokaci sai mutum ya yi wannan, gaskiya akwai shakku cewa tsarin da yake bi da irin turba manzon Allah ne. Ku bi a hankali yan uwana samari, ƙaramin sani fa ko kumi ne. Irin waɗannan abubuwan ya sa muka ta zafin kai da yawa cikin wasu abubuwa, sai da tafiya ta tafiya sai mu gane cewa a'a, yanda muka riƙe abun ba har can haka yake ba. Kowane abu ka ringa ajiye shi a gurbinsa, kada ka yi sakaci, kada kuma ka ringa wuce gona da me. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ba a ce kuma ka zamto mai sakaci ba kamar munafikai, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ana so ka zamto cewa kai ina da sunnar Manzon Allah ne, in yayi abu kaza daidai guri kaza kai. Shi yasa saboda haka ne yasa malamai yanda suka yi wa sunnar Manzon Allah a fahimta, daga baya suka tsatsame suka ce wannan abu kaza wajibi ne, abu kaza mustahabi ne, abu kaza sunna ne. Fa duk manzon Allah ne ya aikata. Yanzu misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, wa qala fi ath-thalithati liman sha karahiyatan an yattakhidha an-nas sunna. Ku sallah gabanin sallar magriba bayan rana ta faɗi in an kira sallah, ku sallah gabanin sallar magriba. A karo na uku sai manzon Allah ce ga wanda yake so. Ya faɗi haka ne in ji shi Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani, dan gudun mutane kada su ɗauke ta a matsayin dole. Ashe ba dukkan ayyuka ne suke mai ba dole ba, an gane? Saboda haka irin wannan wato fahimtar ya kamata mu ringa yi wa karatu. In ba haka ba za mu ringa zuwa muna dawowa, za mu je mu dawo. Na taɓa faɗa muku ana masallacin cewa na daga cikin wanda suka yi kowa ƙaulin suna akan cewa riƙe sanda a sallah bid'a ne. Mallam sai da kai shaida ne ko? To amma yanzu idan ka tambaye ni ina ka rubuta cewa wannan abin bid'a ne, babu shi. Bal kishiyar haka, dukkan mazahib ɗin nan guda huɗu sun ce sunna ne. Ashe ƙarin zancen cewa bid'a ne dan galibi da gurinmu da zafin kai da muka faɗa.
Duk in ka tattara mu, hujjar mu ta kare ne a cikin abin da Ibn al-Qayyim ya ambata cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Salimun Najjar ya yi masa mumbari mai hawa uku, matakala uku, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aji sandansa. Wannan fa Ibn al-Qayyim ne faɗa. Ibn al-Qayyim ya faɗa haka shekara kusan 700 bayan rasuwar manzon Allah. Akwai buƙatar shi ma ya kawo mana isnadin ne yadda ya samu haka, wanda babu. Sheikh Sa'udu Shuraim, shi limamin nan ko makarantar Alƙur'ani, limamin masallacin Makka, yana da littafi mai suna Ash-Shamil fi Ahkam al-Khutab. Littafi ne wanda ya magana akan hukunce-hukuncen hudba. A cikin da tattara da wani tattara wannan matsalar ke cewa muna bin Ibn al-Qayyim bashi. Abin da aka rawaito da cewa daga Al-Hakam ibn Hazn al-Kulafi, sahabi ga manzon Allah, kakan Sa'id ibn Musayyib, cewa kana ya'tamidu ala asa aw qaus. Manzon Allah huɗu ba sai na jingina a jikin sanda ko kuma wato baka, sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abin ban mamaki, shi karan kansa Ibn al-Qayyim da ya zo a littafi din, a wani littafin da ya zo yana magana akan hadiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil khutba, can a cikin wani zance ya mace wannan magana, amma da ya zo yana magana hadiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da manzon Allah kan khutba, sai ce wa kana ya'tamidu ala asa aw qaus, sai ya karra matsalan kamar da malamai suka ambata. To na bani wannan ɗaya daga cikin misalan ne, akwai su da yawa, akwai su da yawa. Yanzu misali, ɗau matsalar nan da ake ta cewa idan mai ciki ta sha ruwa a watan Ramadana, abin da za ta yi shine ta ciyar, ya isar mata. Duk da cewa dukkan mazahibul arba gaba ɗaya ba wanda yake cewa ta ciyar, in ban da ƙauli kaɗan a Hanafiya da wani ƙauli cikin malaman Malikiya can a cikin karatu, ba a fili a cikin littafin Risala ko Iziya ko Muktasar ko Mudawwana ba, can a cikin furu' da littafin da suke magana sa a cikin harkar Malikiya sun haka ci irin wannan akwalin. Amma ka duba yadda yanzu gaba ɗaya aka juya tunanin mata zuwa wani abu na daban. Me shine Abdullahi dan Umar ya ba da fatawa wa yarsa tana ciki cewa ta ciyar, da tana da ciki cewa ta me ta ciyar. Abdullahi dan Abbas shi ma ya ba da wannan fatawar. To amma ka manta cewa maganar sahabi ba hujja bace ba, musamman ma idan akwai sahabin da me ya sa masa. Ga kuma Abdullahi dan Umar ya sa masa, shi kansa Abdullahi dan Umar ya sa wa kansa, yana da ruwaya a wacce da kuma da ruwaya a me a wannan. Abdullahi dan Abbas ne yake da ruwaya ɗaya, sannan kuma ga Sayyidina Ali ya sa ma wani abu. Kuma dukkan mazahibul arba ɗin nan ba ra'ayin su kenan. Kuma muhaqqiqin cikin malamai na baka aiki, hatta waɗanda kake wani lokaci zaka suna wato suna da tawaye ma kowace mazhaba, irin su Ibn Qayyim, irin su Ibn Taymiyyah, duk ba fatawa su ba kenan. Duk wani malami mai kan gado da ya sani a wannan zamanin ma ba fatawa su ba kenan. Amma saboda kawai mun karanta littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam a masallatayya gaba ɗaya, jiya da muka ɗauki abin kamar shine ra'ayin malaman duniya. Je ka duba kowace fatawa, ko a internet ko a kowane littafin fatawa, ba wanda yake faɗin haka. Mai da abin wasa, ba abin da ya kawo haka in banda mai ƙaramin sani wanda yake kukumi, ko kuma inda wasu ke yin approach wa abunan karatun addini. Akwai abin da kake wani approach irin na ganganci ya zama wasa kenan. In babu approach na me na nutsuwa da approach na me na kafuwar abuna yadda ilimin abuna ala rusukh a ilimi, ai ba to ba kowa zai zama malami kenan. Kowa sai duba Google ya zama malami. Yasa ga wasu in suna magana kamar ɗan tasha wanda sunan addini. Yanzu malama, ba ku jin tsoro a ce yanzu irin yadda wasu suke sakin bakinsu suke maganganu akan mutane ko akan ƴan uwansu malamai, ba sa tunanin za su mutu, a dawo da za a dawo musu da wannan abu? Ina tsammanin mutanen mu kamar dan irin waɗannan masu maganganun ba su mutu ba ne ba. Ba gani ko ƴan drama su a karan kansu bayan sun yi tsiya tukunsu suna mutuwa sai a cewa a deleting ɗin me page ɗin mutum, a taimaka da Allah daina watsa Wasan da yayi, abubuwan da yayi, ashe innal halala bayyinun innal harama. Har yanzu in kaga wani malami yayi wasu maganganu wanda ba daidai ba, bayan ya mutu sai ka ji ba daɗi, sai ka ji laitahu lam yaqulha. To akwai wasu wanda in suka mutu kusan duk abin da za a yi a rayuwarsu mafi yawa irin wannan abu ne. Ba karatu, ba haddasana, ba Bukhari, ba Muslim, ba tahqiqil masail, sai cin mutuncin mutane, zagi mutane da suna bayan Allah. Mu kiyaye ƙwarai da gaske.
Wala akan mai cikin menene yake kanta asali?
Abin da ke kanta, malam Allah, ba mai ciki kan ai marasa lafiya ne. To idan ta ciyar, idan ta sha azumi ta rama. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin. Me yasa ka ne? Ai saboda ana tsorace mata lafiyanta ne ake tsoracewa. Saboda haka hukunci to hukunci marar lafiya ne. Shine ra'ayin malamai, shine fassarar malamai, shine abin da ke rubuta a littafi, kowane littafi, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya. Wallahi sai ka sha mamaki kamar a ina ke karanta wani irin wannan karatu. Na'am, akwai su. Laysa kullu ma yu'rafu yuqal. Ba kowane abu ne wai dan an san shi ake faɗa ba. Akwai waɗanda ake irin wasu abubuwa ne waɗanda suke ɗan bauɗaɗɗun abubuwa cikin karatu. Ɗau misali yanzu a mazhabar Malikiya, cin kare ba halar ba, ai makruhi ne. A malikiyanci cin kare ba laifi ba ne ba, amma wa zai zo na magana cin kare? Sai dai malamin yana kanke ne ko yana kabir. Na
Akwai bayanin da ka bani akan maganar isbali.
Isbal.
Ina jin kila ka faɗi abin da ba nufin ka ba Da kake ce ba dole ba ne.
Me? Isbal? A'a, kai, ba zan faɗa haka ba. In na faɗa haka har na faɗa kuskure ne. Yanzu zan ce daga tufa ba dole ba ne ba. Amma asfala min al-izar tahta al-ka'bayn fi an-nar. La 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 la. In na faɗa wannan kuskure ne.
Usaimin ma ya sa akan cewa
A'a, ba ma maganar ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya saka. Yau karatun sai dai ku ɗauke shi mene da haƙuri. Dan a gajiye nake kuma nake yi, saboda haka za ku gani, za ku gane haka daga fuskar da. قال حدثنا أحمد بن صالح. Yau kai sai mu je na cewa wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa fata'awwad. Baya wuce wata aya take ɗauke da bayanin azaba sai ya tsaya ya nemi tsari daga gare ta. Qala thumma raka'a bi qadri qiyamihi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'i bi qadri qiyamihi, ya tsaya cikin ruku'in wato gwargwadon tsayuwarsa da yana karatu. Wannan kuma za mu ji cewa manzon Allah ya karanta suratul Baqara ne gaba ɗaya. A nan gurin kawai ba dole ya zamto hakan ba, amma dai shi mai wato rawaitowa zancen ya ga tsayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ya wuce abin da aka saba gani ana yi na ruku'i. Abin ya yi masa tsawo, sai kamar ma ya kai tsawon karatun sallah, amma ba yanda za a iya kai tsawon karatun sallah. Duk wannan ana maganar in mutum na sallah shi ɗaya ne. Kuma idan sallah ta yi daɗi malam, in sallah ta yi daɗi cikin dare, idan tsoron Allah ya bujuro maka kuma kana fahimtar abin da kake cewa, wallahi sai kai wani abu wanda da za ka ɗauki agogo daga baya a ce kai ne ka ɗauki tsawon wannan lokacin kana wannan abin, suka ce ba kai ba ne ba. Shi kuma manzo Allah ke cewa wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salam. Ba abin da manzon Allah ke yi ya ringa jin daɗi sosai sama da ma alaka da mata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa, yana son at-tibu, at-tibu na mala abunan turare da mata. Yace amma babu abin da yake sama sanyin idanu kamar sallah. Yaqulu fi ruku'ihi subhana dhal jabarut, yana cewa in yana sujada, yana ruku'i, subhana, tsarki ya tabbata wa Allah, dhul jabarut, ma aboci mai ƙarfi, wal malakuti, da isa ko, wal kibriya, da jiji da kai, wal azama, da ƙasaita. Thumma sajada bi qadri qiyamihi, sannan manzo Allah yayi sujada, ya tsaya a cikin sujudarsa gwargwadon yanda ya tsaya a ruku'insa. Thumma qala fi sujudihi, sa'an nan manzon Allah ce a sujudarsa ba misla zalika. Thumma qama fa qara'a bi Ali Imran. Kaga raka'a ta biyu da tashi sai ya fara daga Ali Imran. Thumma sura sura, sai ci gaba da bin abin da biyo bayanta sura sura. A wasu ruwayoyi sai ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ma'ida. A wasu ruwayoyi ma ya karanta har An'am, har An'am. Kaga wannan ya karanta wajen izu 5. Sutun Nisa, kana shiga Sutun Nisa'i, amma lakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu, nan kan izu 10 kenan. To kaga nan a raka'a ta biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kwa ji ne? Muryar tawa ne yau. Na'am. ثم قام فقرأ بآل عمران ثم قرأ سورة سورة. قال eh, a jam'in nan ga wata mallam ko iyalansa ne suna da haƙƙi a kansa, kada ya yi abin da ya san cewa bai yiwa za su yi kishi a tsakaninsu, kar a ce wacce mata tsoron Allah sai ya ɓata musu niyoyinsu. Kyanta in mutum zai yi irin wannan ɗebowa da faɗin ya ɗebo da shi kaɗansa. Amma manzo Allah sallama da ke cewa idan ɗayan ku liman ne ya takaita, fa inna fihim ad-da'ifu was-saghiru a ruwaya wan nisa wa dhul haja. Akwai mata, akwai yaro, akwai babba, akwai mai rauni, akwai mabukaci. Ashe su mata ana bukatan a ringa sauƙaƙa musu, saboda ai ƙirar jikinsu ba ta iya ɗaukan abin da namiji ke iya ɗauka. قال حدثنا أبو الوليد الطيالسي وعلي بن جعد قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة مولى الأنصاري عن رجل من بني عبس عن حذيفة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل فكان يقول الله أكبر ثلاثا ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة، ثم استفتح فقرأ البقرة، ثم ركع فكان ركوعه نحو من قيامه، وكان يقول في ركوعه سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم، ثم رفع رأسه من الركوع فكان قيامه نحو من قيامه، يقول لربي الحمد، ثم سجد فكان سجوده نحو من قيامه، وكان يقول في سجوده سبحان ربي الأعلى، ثم رفع رأسه من السجود وكان يقعد فيما بين السجدتين نحو من سجوده، وكان يقول ربي ربي اغفر لي ربي اغفر لي، فصلى أربع ركعات فقرأ فيهن البقرة وآل عمران والنساء والمائدة أو الأنعام شك شعبة. أبو الوليد الطيالسي، هشام ابن عبد الملك الطيالسي، علي بن جعد، شعبة ابن حجاج ابن ورد الأتكي، دقى عمرو بن مرة، دقى أبو حمزة مولى الأنصار، دقى رجل من بني عبس، دقى حذيفة رضي الله تعالى عنه. وأن الرجل من بني حفص an ambata mana a baya wane da shi, saboda haka wannan isnadi ne wanda yake kawai, kuma wannan bai shafi wannan rajulun min bani Abs shine Talha ibn Yazid, kamar yadda zo a wasu ruwayoyi, musamman ruwayan da Imam An-Nasa'i ya fitar da ita cikin Sunan al-Kubra, cewa Huzaifa ibn Hisn al-Yamani sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yusalli min al-layl, ya ga manzon Allah yana sallah da dare, fa kana yaqulu Allahu akbar, manzon Allah yakan ce Allahu akbar thalathan, ma'ana abin da ke buɗe sallarsa da shi du'aul istifta. Kaga yanzu ɗazun nan na kace muku gashi wata addu'a an yi ta a ruku'i, an yi ta kuma a sujada. Nan kuma ga wata addu'a da muka ji ta yanzu ana yin ta a ruku'i, kuma gashi an yi mai da ita a matsayin du'aul istifta, cewa du'a gurin da ke yabo da na Allah, dan mutum yayi wata addu'a ko da ba ita ke a gurbin ba, za a ce yayi rafkanuwa da har wani abu ya kama shi ba. Dhal malakuti wal jabaruti wal kibriya'i wal azama, thumma istaftaha, sai sannan ya buɗe karatu, fa qara al baqara. Ma'ana wannan abun ya da farawa da sanin du'aul istifta, sai ya karanta baqara, ya karanta baqara, thumma raka'a, sai ya ruku'i, fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, tsawon da manzon Allah ya zauna yana cikin ruku'i yayi kusan tsawon da ya ɗauka yana tsaye. Wa kana yaqulu a ruku'in sai yana cewa subhana rabbil azim subhana rabbil azim, thumma rafa'a ra'sahu, sai ya dago da kansa daga ruku'i, fa kana qiyamuhu nahwan min qiyamihi, sai tsayuwarsa ma tsawon ta ya zanto daidai da tsayuwarsa. Me ake nufi? Tsayuwarsa da ya bayan dagowa daga ruku'i ya jima a cikinta kusan ta kai abin da ya tsaya lokacin da yake karatun Fatiha da sura. Duk wannan kawai wato kintatawa ne. Ya ƙulu a cikin wannan gurin yana cewa li rabbiyal hamd, ga Ubangiji na dukkan mai Godiya take. Mana subhana rabbil rabbana wa lakal hamd. Thumma sajada, sa'an nan ya sujada, fa kana sujuduhu nahwa min qiyamihi. Ya zauna a cikin sujudarsa kusan tsawon da ya ɗauka yana tsaye lokacin da yake karatun Fatiha da sura. Fa kana yaqulu fi sujudihi, a sujudar sai da cewa subhana rabbil a'la. Thumma rafa'a ra'sahu min as-sujud, sa'an ya dago kansa daga sujada. Wa kana yaqulu fi ma bayna sajdatayn, yana wato zama tsakanin sujada guda biyu, nan ma ya jima, nahwa min sujudihi, ya jima sosai kusan abin da ya kai tsawon abin da yake a sujudarsa. Duk wannan fa yana magana in kana sallan kai ɗaya kai, malam ka zauna a iya da kake so ka yi sallah ka iya san ka, amma in kana sallah mutane ba haka za ka yi ba. Wa kana yaqulu rabbi rabbi ighfir li rabbi ighfir li. Fa salla arba'a raka'atin, haka ya salla raka'a huɗu. Fa qara'a fihinna al-baqara, ya karanta baqara, mun ji a raka'an farko ya karanta baqara, wa ali Imran wa nisa wal ma'ida, da ali Imran da nisa da ma'ida a cikin raka'ar ƙarshe, ko kuma ya karanta al'an'am. Shakka shubatu, shuba yayi shakka, ma'ana nisa ya karanta, ma'ida ya karanta, ko kuma al'an'am. Nan in ya karanta al'an'am kaga ya tsallake ma'ida kenan. Wallahu ta'ala ala. Amma da abin da yake ingantacce a wasu rayoyi ko kuma abin da yake tabbatacce shine ma'ida ya karanta ba al'an'am ba. Sai dai kawai amana ta ilimi, idan kana magana sai dan wani abu ya dan ya shiga maka duhu, wanda ka faɗa mutane cewa nan gurin fa ya shiga mun duhu, dan kar ka ɗora mutane akan ra'ayinka, wanda shi kuma addini kawai dama kai dan isarwa ne ba dan kirkirwa ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.